Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Carte biométrique na Niger kuma na AES. Zancen ƙaton littafin nan an ƙare. A yau samedi 25 na wannan wata na Avril an fara yin carte biométrique a cikin Niger. Amma mu san wasu takardu ne ya kamata mu zo don mu yi wannan takarda tamu ta AES. Labari dai ya hito mai mahimmanci daga Ministère de l'Intérieur, ministère kin cikin gida mai kula da duka harkokin cikin gida. Suka ce yau ranar 25 ga wannan watan an yi biki, tun da yanzu muna maraice, an yi bikin fara hiddo carte biométrique na AES amma commissariat ta Yantala. To, takardun da ya kamata mu je mu aje don mu samu carte na AES, da farko dai muna buƙatan takardar aihuwa, extrait carte de naissance, takardar aihuwa, ko kuma akwai takardun da ake badawa ko a justice wanda dai su ne suke nuna cewa ranar aihuwar mutum gashi nan kuma ɗan ƙasa ne. Yawanci mutane ne wanda ko an aihe su a ƙauye ba su san takardun aihuwansu ba, akwai takardun da ake ba su. Na biyu, certificat de nationalité. Dole sai ka kawo certificat de nationalité ta ka je justice ka same ta. In baka da certificat de nationalité, kar ka je yin carte biométrique, tunda zaka ba kanka ne wahala, ka ba ma'aikata wahala. Ku je ku yi takardun zama ɗan ƙasa, certificat de nationalité. Na uku, certificat de résidence, takarda wanda yake nuna shi ma ga anguwan da kake, inda kake zama, ko kuma a ƙauye ne, ga ƙauyen da kake. Na huɗu, justification de profession, abun da yake nuna aikinka in kana buƙata wannan, in akwai buƙata kenan. Wannan takardan zai zamanto cewa diplôme ko kuma wasu certificate na experience ko kuma certificate na apprentissage in mutum ya koya, su ne ake buƙata in akwai buƙatan su wannan abun. Na biyar, hoto guda uku. Format su, in kun tai studio ku ce kuna so a yi muku hoto da background kin shi fari, format kin shi OACI. Wallahi ban sani ba, mu dai a ƙasashen waje in muna yin format daban ne muke yi. A Niger sun ce OACI, kun san menene a cikin gida. Wannan format kin ta photo, background kin shi, bayan shi, ridan shi fari ne ya kamata a sa. Kuɗin da ake biya don wannan carte biométrique na AES, jika 4.5, 4500 francs CFA, kar ku biya komi. Sannan kuma tsawon ta shekara 5 ne za ta yi. A ina ake yin carte biométrique na AES? A kowace commissariat normalement. Ku je ku tambaya kowace commissariat ta garin ku idan ana yin carte biométrique. Idan ba a yi ba, ta yi na'urorin ne ba su iso musu ba. Amma daga bayanin minister na cikin gida, a duka commissariat a duka faɗin ƙasa, sannan kuma a ƙasashen waje a ambassade ko kuma a consul, ambassade ko kuma a consulat. Mai rawani kenan ba shi ba carte kin AES, tunda mu dai a garin nan babu consul, babu ambassade. Ambassade kin da ta mun kusa India, ina ni ina India, ba gwamma in je Niger ba. Mai rawani ba kai ba carte na AES, kaji a ƙasar nan babu ko consul, balantana ma ambassade, wallahi babu. Ambassade kin da ta yi kusa daga nan ta kai sai a India dai, ba tsakaninmu da nan daga India ma akwai wahala. Mara hadda cin hanci, hadda cin hanci yo. Kai ma haka, kai ma ba kai ba a nan kin duka banmu da ambassade, banmu da consul.
Wallahi haka ne fa.
Mu da kenan carte na sai dai mun sauka Niger, tashi hankali. To mun nemi hanyoyin da za mu yi insha Allah. To, abu mai mahimmanci a cikin wannan abun, kuɗi a bayanai da suke yi, to ba hannu da hannu ba ne ake biya, kuma zan mu ci gaba da verifying wannan abun mu tabbata. Amma dai a bayani da ya hito daga ministar cikin gida, kuɗin carte na biometric ba hannu da hannu ba za ku je ku raka ba, ma'aikata za su je ne in kun ajiye takardunku, takardunku sun cika, sai su ba ku receipt, za ku je ku biya kuɗin nan a su Amana, su Nita da sauransu. A su za su gaya muku ina ne za ku je ku biya su. Ma'aikata za su ƙara muku bayani kenan, kuɗi ba hannu da hannu ba ne ake biya, ga hanyoyin nan da za a je ku aje takardunku cikakku, sannan ku je ku biya, ku dawo da receipt ku, sannan a zo a ɗauki bayanan ku, sannan kuma a zo har inda za ku sa empreinte ku, a ɗauki fotunan ku. Daga baya kuma lokaci zai zo a baku carte ku na AES. Bayanin ministan na interior suka ce daga shekara 15 mutane suna iya samu ko kuma suna iya yin carte biométrique. Ni a nan zan ce ba suna iya yi ba ne. Yin carte d'identité, carte ƙasa wajibi ne ga kowa. In dai shekarunka aka ce yanzu daga shekara 15 ne za a fara, to in shekara 15 suka zo, kana so ko baka so, ya kamata Ka je ka yi carte kinka biometric. A nan ya kamata don a tabbatar da cewa an yi aiki da wannan abun, tunda yin carte biometric tsaro ne a ƙasa. Da fatan hukumarmu za su sa tsanani na cewa zarganiya a waje, misali babu ɗan ƙauye ko kuma babu ɗan gari wanda zai huta daga garinsu ko ya huta daga ƙauyensu in ba shi da carte biometric. Kira ne nan ga duka sojawa na poste de police, zancen cin hanci nan yanzu a ajiye shi a gefe. Ba wai mutum ba shi da takardu ba ku ce ya ba da 1000 francs ya wuce, a'a, duk wanda zai zo ba shi da carte, normalement ba shi ba huce poste de police ya sabka. In mota ta zo mai komawa ya koma, ko cikin ƙauyensu ko cikin garinsu, babu wanda za a bari ya hita bashi da takardu. Ina ma kuma masu ɗaukar motoci suna zuwa a ƙasashenmu na sous-région, shi ma babu zancen su hita. Wannan cikin tsanani ne. Kuma kira da hukuma ƙarin na cewa su tsanaita ma duka a motoci, ko bis biskin ko kuma motoci daga gidan tasha a cikin duka faɗin Nijar, kar su ɗora mutum, kar chauffeur ya tashi da motan shi ya ɗauki hanya shi ma, idan dai su compagnie kin in cikin kamfanonukan manyan bis ne ko kuma in cikin tasha ne, kan mota ta hita daga tashan da take, daga garkin da take, in ba an tabbatar da cewa kowa ya hita da carte biometric shi. Wannan idan an yi su gaba ɗaya kenan, tunda hakan tsaro ne ga shi ɗan ƙasa kuma tsaro ne ga ƙasar tamu gaba ɗayanta. Muke fatan za a tsananta a wannan abun, kuma muke kiran mu dukanmu 'yan Nijar mu ruga da gudu mu je mu kama mu yi wannan carte biometric kin, wanda yin wannan katin zai tabbatar mana tsaro kuma zai ƙara tallafa ma hukuma wurin tabbatar da kawo tsaro a cikin ƙasar mu Nijar, don ya zamanto cewa an san kowa, an san ina yake, daga ina ya hito. In ka hita daga Difa aka tarbe ka a Tilaberi, idan la Allah wani abu ya faru ma, daga an ɗauki kartikinka an san wane ɗan wane ne, daga Difa ya fito, daga ƙauye, daga anguwa kaza. Wani bin nan da nan zaka gani an samu an tuntuɓe 'yan uwanka. Da fatan zan mu kama mu je mu yi kartikin mu, ko kuma in ce ku je, tunda mu dai muna nan ba ambassade ba consul kenan. Insha Allah dai kam Allah ya kama mana mu duka, Allah ya samu dace.